Daga farko, Sarkin Gabar, za mu so mu san sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Gambo Abdullahi Abdulhamid, Sarkin Gabas na Lafiyan Bari-Bari.
So wani irin farin ciki kake ɗauke da shi dangane ga cikon mai martaba Sarkin Lafiya shekara 5 a kan karagar mulki?
Masha Allah, ai ni ne ko mai farin cikin matukan gaske. Duk godiya tabbata ga Allah Ubangiji mai komi mai kowa, mai ba da mulki ga wanda ya so. Farin cikin da muka yi Allah kaɗai ya sani. Because ni na yi serving as interim secretary na Emir of Lafia, Justice Sidi Muhammad Bage, kafin ya shigo masarauta Abuja, ni ne interim secretary nashi a lokacin. Saboda farin ciki ba ma irin nawa yau. Muna wa Allah godiya ya sake maimaita mana irin wannan rana har abadan har abadan. Masha Allah.
So ranka ya daɗe Sarkin Gabar, masarautar Lafiya a cikin shekara 5 da mai martaba Sarkin Lafiya ya kai, wani irin ci gaba ta samu?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ayan ka dube fada shine symbol na tradition. A shekara 5 da ya zo, ha subhanallah, alhamdulillah. Ja ne ja ya haɗi, ja ya ɗauka. Amma zan faɗa kenan. Cin gaba alhamdulillah, duk inda kake za ka cewa a yanzu nan lafiya, zaman lafiya, ba abin da ya fi zaman lafiya. In babu zaman lafiya babu cin gaba komai. Saboda ya tabbatar a matsayinsa na mai shari'a ta kotun kolin na tarayya, ya san hanyoyin da yake bi don ya tabbatar da zaman lafiya. Kuma mu alhamdulillah duk da ake yi mu jihar Nasarawa a ƙarƙashinsa zaman lafiya ya tabbata. Saboda cin gaba alhamdulillah, in ka je gari ta fannin gwamnati da sa bakinsa, ka je makarantu da sa bakinsa, secretariat da sa bakinsa, school of head, komi daidan gwargwado a garin nan zuwa shekara 5 zuwa yau. Wallahi cin gaban da aka samu Allah kaɗai sani. In ma zan ma lissafi sai in kimanta a matsayin na ɗan adam, amma hakikan cin gaban ƙasa bayan shi kansa ya martaba sai Allah kaɗai sani. Saboda haka muna masa fatan wannan irin cin gaba ya ci gaba da kawowa, kuma muna ba sa 100% muna masa addu'a da ya gama lafiya.
So a yayin da zaka ga shi mai martaba Sarkin Lafiya ya yi fice a cikin sarakunan Najeriya, har shekarun baya da ya wuce tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari ya yaba da aikin da yake, har ya ɗauka matsayi ya bashi CRF. Bayan nan kuma matsayin shi bai tsaya ba, a makaranti na manya da muke da shi a Najeriya yana riƙe da matsayin chancellor. To wani irin ƙarin bayani za ka yi dangane ga wannan matsayi da mai martaba yake samu ta ko ta ina?
Alhamdulillah, tarihinsa tun da ke kotu, tun ma ba zuwa kotun koli ba, tun yana magistrate, in ka duba rakon nasa, wato halayensa na shari'a, mutum ne mai kwatanta gaskiya. Don babu gaskiya 100% sai Allah, amma shi a ɗan adam wanda mai shari'a mai kuma tsaron Allah ya taƙaita ƙwarai gaske. Saboda haka shugaban ƙasa ya ba sa matsayin CFR, ya kuma ba shi matsayin ciyaman na wanda zai zaɓe ƙwararru a ƙasa wanda suka kawo wa ƙasa cin gaba, ya ba shi wannan matsayin. Bayan haka shi ne kuma sakatare na ainihin sarakuna na ƙasar nan baki ɗaya, don a tabbatar da matsayin da ya kamata iyayen ƙasa, uban ƙasa su samu a Najeriya. Shi ne wannan. Shi ne chancellor na Rivers State University. Rivers State University shi ne chancellor. Shi ne chancellor, ya yi a Toke, ya yi chancellor, yanzu shi ne chancellor na Maiduguri University, ya yi wannan chancellor. Abubuwa dai daban-daban a national level kenan. A jiha kan wannan babu wannan ba a cewa komai, suna na bila bila adadin wanda ya yi. So wannan ya allaka ne saboda ainihin tarihinsa, background nasa da cin gabansa, shi kansa halayensa. Saboda cin gaban da ya kawo a lokacin da shekara 5 nan, akwai wanda ya shekara 30 wala bai same shi ba. Saboda muna kira gwamnati cewar irin wannan mutum a mashi sakayya, a kuma masa cin gaban ƙasa ainun bisa ainun, a bisa kama cin gaba a kullum safe da abin da ya kamata cin gaba ya kamata a saka masa, a kuma masa a cikin garinsa wanda ya fara ga suna zube. Saboda cin gaba kenan zuwa shekara 5, alhamdulillah, sai wanda ya gani. Masha Allah.
Sarkin Gabar, wani irin kira za ka yi ma sarakunan Najeriya don riƙe Hali irin na mai martaba sarkin lafiya?
A shekara 5 kacal, matsayin da ya riƙe a ƙasar nan ya nuna ma cewa su ma su da suna hali irin tasa da sun kai haka. Ana faɗa maka kuma shekara 30 ba ma san su ba, ba a san su ba. Saboda haka ina kirawo su, ba wani abu ba ne, ba sihiri ba ne, a'a, gaskiya ne. Ka sa gaba a gaskiya, ka kuma kawo jama'an ka tare da kai. Abin da ka zo ka yi, ka tuna fa daga kotun koli yake, ya bari saboda kishin jama'ansa. Saboda ba abin da ba zai yi ba don jama'ansa su samu.